Tashar Kundin Shahara.
Hakika zancen soyayya babban al'amari ne wanda yake da faɗin gaske. Kowa yana fahimtar soyayya ne daidai da irin tunaninsa da lissafinsa.
Dole yau ku gane daban.
Ita dai soyayya in dai ta gaskiya ce, to ba ta taɓa gushewa daga zuciya har abada. Amma wani yanayi yakan sa ta koma wani guri ta lafiya a cikin zuciya tamkar ba ta nan. Sai dai kuma da zarar abin da zai tashe ta ya faru, a nan ne za ta tabbatar maka da cewa tana nan babu inda ta je. A lokacin ma za ka iya ji ta dawo tamkar sabuwa.
Na canza muku yanayi, ga nutsuwa ta zo garin.
Hakika wasu alamomi suna nuna cewa irin wannan yanayi na soyayya ya taɓa zuciyar jarumi Adam A. Zango akan tsohuwar matarsa wadda suka rabu, wato Maryam A.B. Yola.
Yanzu na bar garari, so ya cire na.
Bayan Maryam A.B. Yola, akwai mata da yawa da jarumin ya aura kuma ya rabu da su. Amma kuma a zahiri alamomi sun nuna cewa ya fi tunawa da A.B. Yola akan sauran matan.
Yar budurwa ta.
Dalili kuwa shine yadda jarumin yake yawan wallafa hoton A.B. Yola a shafukansa na sada zumunta, baya wallafa na sauran matan haka.
Gani yayi kwanciya aka kina.
A ranar 16 ga wannan wata na Disamba da muke ciki, jarumi Adam A. Zango ya wallafa wannan hoto na tsohuwar matar tasa, wato Maryam A.B. Yola, inda jarumin ya rubuta cewa, "Oya, drop your comments," wato dai yana jiran maganganun mutane. Kuma jarumin ya faɗi haka ne domin ya tabbatar da cewa dole sai mutane sun yi magana akan wannan hoto da ya wallafa. Kuma mafi yawancin abubuwan da mutane suke faɗa shine, ka dawo da matarka, da tsohuwar zuma ake magani, Allah ya dawo maka da matarka oga, da dai sauran maganganu irin waɗannan.
Baitoci gare ki yau kuma na.
Kuma idan kuka lura za ku ga Maryam AB Yolan ta yi magana inda ta sanya waɗannan fuskokin na chatin masu nuna jin kunya.
Kin yi daban, na karɓi so wanda ke gaban zuciya na killace ki.
A shekaran jiya kuma sai jarumin ya kuma dawowa da wallafa hoton tsohuwar matar tasa, inda a wannan karan kuma ya rubuta cewa, "There is always at least one person wondering if someone who has never loved them still loves them." Inda a wannan karan ma Maryam AB Yolan ta rubuta cewa, "My love."
Zan yi rawa ta yau ba kunya.
Daga ƙarshe kuma kasancewar a yau ne AB Yola take murnar ƙara shekara, wanda hakan ya sa gwanin nata Adam A. Zango ya kuma fitowa da zafafan kalaman soyayya a gare ta, inda ya wallafa wannan hoto da kuma bayani kamar haka. "Best friend is someone who you can be yourself with, someone who you can have pointless conversation with, someone who still likes you even when you are weird, someone who laughs at your silly jokes and still stands beside you even when you do dumb and stupid things. Someone who forgets to buy you a birthday gift. That is why I came up with this. Happy birthday to you, my ex. Allah ya baki miji na gari mafi alkhairi a gare ki, wanda ya fi ni komai da komai a duniya da lahira." To a koda yaushe mu dai muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya tabbatar mana da alkhairi. Amin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Mahadi, Mahadi, Mahadi,